Me ba ku ra'ayi ko kuma jan ra'ayi ya sa kuka gabatar da wannan waƙar? Eh? Kowa zai iya magana a cikin ku saboda ku kuka gabatar da wannan waƙa, tunda jarumai ne ku, kowa sai ya faɗi kaɗan daga ciki.
To, wato ainihin abin da ya sa muka ita wannan waƙa ta darasin rayuwa, saboda yadda muka ga al'umma suke rayuwa a yanzu a wannan matsayin da muke ciki, yadda in dai aka ce yau baka da wani naka a rayuwa, kana cikin musifa da bala'i, kana cikin kakanaka na rayuwa. In kai maraya ne, ba mai taimakon ka, ba mai tallafa maka, za ka kana rayuwa cikin kaskanci da wulakanci. Idan ka duba irin rigunan suke cikin mu, yawanci haka za ga ana yawo masu wannan rayuwar suna cikin bala'i da masifa, abinci ma sai da ƙyar suke samu su ci. Sai suka kuma ana kyarar su, ana nuna musu su ba 'ya'ya ba ne, bai kamata ba. To shi da muka ce ba za mu yi wannan waƙar don mu fahimtar da al'umma, 'yan uwa, masoya, su gane cewar wannan ba rayuwa bace ba. Kamar da kake mutum haka nake mutum, dan adam haka nake dan adam. Bai kamata mu rinka wulaƙanta juna ba, rinka son junanmu da kaunatar junanmu domin ci gaban rayuwar mu. Wannan shine abin da nake fata zan faɗa ga masoya.
To kai kuma me zaka ce tare da wannan waƙa mai suna wacce kuka gabatar yanzu haka, darasin rayuwa?
Wani dai abin da zan ce akan wannan waƙar, mun yi ta ne domin mu nuna wa mutanen society domin ɗan adam shi ma fa yana da fa daraja. Wai kar ka ga Allah wai ya kana da hali, shi kuma wani ba shi da hali, ka dinga wulaƙanta shi a cikin society. Duk wannan bai kamata ba. Yanzu ka duba ka gani irin kayan da yake cikin mu. To sannan kuma za ga wasu mutanen daban idan suna da abin duniya ba sa son wasu wanda ba su da gata, balantana ma har su shiga cikinsu su taimaka musu su shiga rayuwarsu.
Gaskiya ne. To yanzu masu kallon ku za su so ku ɗan raira mana ko da baiti ɗaya ne na wannan waƙa mai suna darasin rayuwa. Ko amshin ne ai, kowa sai ya yi, ko ba haka ba? Masu kallon ku za su so su tabbatar da eh ko kuka yi wannan waƙa ko kuma a'a, in sun ga waƙar an sa ta a DZ Hausa TV a ce eh an ma yi hira da jaruman wannan waƙar. Amadi.
Sai kana da shi a duniya da za ka samu hutu.
In babu baka mai binka, in akwai za a baka girma. Ka je mu sanar da mutan gari, duniya mu bi ta sanni dan ba biyan bashi.
Barka
Dabara mai
kara ka dinga yi da duban shi.
Duniya kallo baka shashi.
To ka ji mai sauraro. Ku duniya a sani domin ba ta barin bashi.
Kana gani yunwa tana ƙoƙarin ta kau da fushin baba. To mun gode. Yanzu kowa zai gaya masu kallon masu kallonsa sunansa.
Ni dai sunana Salihu Abdulaziz Salihu, amma a industry ana kira na da White Man.
To, ni kuma sunana wato kamar Abdulrashid Umar, amma sai da Abdul Baba.
Sai ni mai gabatar muku da wannan shahararren shiri mai suna Bayan Fage, Ahmad DZ. Shirin DZ Hausa TV su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shahararren shiri mai suna Bayan Fage.
Kuma sannan muna miƙa godiyanmu ga mai gidanmu wato Ahmad DZ, Allah ya saka da alheri ya ƙara ɗaukaka.
Ya ƙara kuma kusanci ga Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. To mun gode da kallon tashar DZ Hausa TV. Ba ku da wani saƙo za ku tura ga masoyanku?
To, saƙon da za mu tura shi ne, mun gode irin bibiyar wannan tasha mai tarin albarka da ake wajen kallon sababbin shi a kai. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, a ci gaba da bibiyar
DZ Hausa TV.
Ta.
Anisi Record.
Shin ina za mu je yaya cikin duniya mu bari damuwa? Manta da damuwa kani na Allah ke rikon lafiya. Darasin rayuwa yau ya sanya ni yawan biɗar tsaba. Rai da hali.
A duniya ga za ka samu hutu, in baka babu mai bunka, in akwai za a baka girma. Yaya ja mu je ka sanar wa mutan gari, duniya mu bi ta sannaran ba ta bin bashi. Baɗi kan kau dabara mai sara ka dinga yi da duban shi, har in kana da rai a duniya kallo ga kashashi. Jikina na sanar da ni abin da raina bai min nuni ba, kai na ka gani yunwa tana ƙoƙarin ta kau da batun baba. Yaya kaga yunwa ta bi jiki, yunwa ta bi jiki, ka duba rayuwa yau ta sanya mu a cikin halin kunci. Kamar da wasa yau babu uwa uba a gare mu, ina za mu je a duniyar ga mu killace kukanmu? Babu ci babu shaga, wahala tana bin baya, ba taro ba kwaban da za mu saita numfashinmu. Darasin rayuwa, darasin rayuwa. Na gane zance ya yi wuya cikin bakinmu, ga tafiyar kasan da muke yi mun gaji babu gun hutawa. Mutan gari muna neman taimako a gare ku kuyi gunmu, ga ɗan uwa uba yau ya sanya mu a cikin mugun hali. Iyaye ku taimaki ‘ya'yayen ku tun kan ku bar duniya, turban da kun kasa su a ita ce za su raya har girman su.
Ga mu a location. A ina ne ne nan?
Fada Ayatul Lahi.
Fada Ayatul Lahi ce ko?
Boka.
Fada Ayatul Lahi take boka. Ayatul Lahi take boka. Ga boka. Ayatul Lahi. Dan yi mana dan wani abu yanzu a wajen nan.
Zai muki zangan zangan. Saboda tsaro, saboda kurege.
Eh.
Saboda dukan halawar gyaɗa.
Gaskiya.
Har kuran.
Gashi mun zo mun same ka a location. Wai a me ka fito a wannan fim ɗin ne?
A tsinan ne.
A'a, kamar ya?
To boka, a boka na fito.
To a boka ka fito?
Ni boka ya tsinanne ne.
Wannan duk meko ɗin bokancin ne kenan. Duk shi ne kenan.
Rikicin boka ne.
Eh, ya sunan fim ɗin nan to?
A Magajin Gari.
Magajin Gari.
Kwarai kuwa.
Kuma kai ne cikin bokan fim ɗin nan na Magajin Gari.
Ni nake ba da haihuwa a Magajin Gari.
Eh.
Ni boka mai ba da haihuwa ba?
Eh.
Amma tsallake tsallake nake yi.
Eh.
Na tsallaka katanga ba na ƙara hawa.
Au, shine kawai sai a samu ɗan.
Sai na ɗan.
A samu haihuwar kenan.
Ni ma na san ina bai ba da haihuwa sai Allah.
Gaskiya. Ni ma ɗan ɗana irin dariyar taku.